Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 30 da na yammacin ranar da amma ta shigo ta sallame shi za ta koma gida ne. Ta dube shi ta ce, "Me shawara ka game da Najuwa?" Kallon rashin fahimta dan mata sai ta murmushi ta ce, "Najuwa dai ta ka ko zancen ka ba ta so a kawo, ya za a yi da batun auren naku?" A shirin ya sani dole hakan ce za ta kasance, shi yasa ko sau ɗaya bai taɓa sha'awar kai kanshi inda take ba. Duk da shi yana son ganin ta, ya yi missing ɗin komai nata, amma ya san yanzu nan duniya shine makiyinta na farko. Ta wani ɓangaren kuma abin nishaɗi ya saka shi sai da ya ɗan murmusa kaɗan. Yau ya kafa wani tarihi, lokaci na farko mace ta ce ba ta son shi, ba za ta aure shi ba. Shi da mata ke rububin kawo kansu gare shi. Lami da baka ce komai ba, ta magana cikin kosa tana so ta ji me zai ce. Amma ina tunanin ku ƙyale ta yanzu. Zuwa wani lokacin ta dan samu da za ta manta abin da ya faru. Zan nemi yafiyarta har ba zan gajiya ba sai ta yarda ta yafe mu insha Allah. Amma ta yarda da shawarorin shi, don haka ta miƙe za ta fita lokacin Abu ya shigo. Bata ce komai ba, bayan amsa sallama shi da ta zagaye shi ta wuce. Shigowa ta ciki. Shigowa ya ciki, Afra da gaida shi amsa ya tambaye shi jiki. Kan ya dora da wani laifi kuma na aikata haka, dan na san ko kowa bai sani ba, Lami da ya sani. Murmushi ya burare cikin son tsokana Abu ɗin ya ce, ai kuwa Abu gagarumin laifi kai. Sai ka yi da gaske, in ba haka ba to. Zama Abu ya yana murmushi, Afraran yakan ɗau lokaci bai zolaye shi ba, hakan ya sa in har ya zolaye shi yake sa shi nishaɗi. To me ya faru da ni? Abrare, me ya faru haka? A gaya mini. Ka yi alkawarin na faɗa maka za ka ɗau mataki? Na Allah kar ka ɗauka da zafi Abu, idan muka bi komai a sannu komai zai warware. Abu ya ce insha Allah. A nutsa ya ba shi labari sosai, ya girgiza a abin da ya faru. Ya ɗaga mashi hankali, kuma tafiyar da amma ta ce za ta ya ƙara ruɗa shi. Biyan da Abar da sai ya zauna su yi shawara bai tsaya ba, a gida ya koma don yana son ganin amma ɗin. Satin ta guda kenan a asibiti kuma ta samu sauƙi sosai, tana komai da kanta. Tsoron duhun nan dai har yanzu yana nan. A yi kare da Anti Mariya ta tsanci zancen an sallame shi don ko kwana 3 ne kawai yayi. Ko nawa bata mai da hankali kai ba, damuwarta a jikinta kuma alhamdulillah ta ji sauƙi. Saboda sallama ma an bar su. Gida za su wuce, direba da Hindi ne suka kai tarkacen zama asibitin duka mota. Duk da taso bin Anti Mariya saboda wani irin sabo da shaƙuwa da suka yi a zaman da suka yi a asibitin, duk da wannan ya fi tsawo kuma ta fi ba ta kulawa ta musamman akan sauran. Sai dai Anti Mariya ta nuna mata can din za ta koma don amma za ta yi tunanin ko har yanzu akwai sauran ɓacin rai dangane da su a tattare da ita. Kuma ko safura irin roƙon da suka yi mata akan kar ta je gidan Anti Mariya ta dawo sun yi missing ɗinta. Ga iyayensu daga mazan har mata da suka yi mugun ƙoƙari da hidima da abinci har zuwa sallamarta, duk za ta je ta musu godiya. Kuma kamar yadda amma ta roƙa za ta ci gaba da ɗaukar ta mahaifiya, sai dai kam dole a samu canje-canje. Kamar yadda taban da Abrar mata ba zai taɓa goguwa ba. A hankali motarsa ta kuza kai cikin farfajiyar gidan, idanuwanta suka sauka kan wurin ajiye motocin Abrar ɗin. Limshe ido ta hawaye na cikowa, ashe wannan dawowar nata ta ajiye aya tambaya tun daga ranar da ta sake shigowa gidan a karo na biyu. Kaddara ce, ashe wanda ta ɗauka da muhimmanci bayan iyayenta shi ɗin ne silar wargajewar rayuwarta. To kuma menene zai faru a gaba? Ta ajiye tambayar ta tana sauke numfashi, jin Hindu na cewa su ƙarasa. Zamanta a gidan a wannan lokacin kuma sai ya zama mata wani iri. Ta kasa sakewa son kamar da ta fi zaman ɗaki, ko da safura sun zo mata sai dai su ta magana tana kallon su da idanuwa kawai. Abin ya kasa barin kwakwalwarta. Zaman shirin da take ɗanyi ma ba da san takamaiman tunanin da take yi ba. A maimakon adda sai kasala ya rufe ta, sai ta jin tsanan Abrar kawai tana taso mata ba gaira ba dalili. Ta fara fahimtar akwai matsala ne ganin bayan ta ɗan ƙara samun sauƙi, amma ta fara shirya kaya ita ma, sai mata umarni da ta shirya nata.
Bata tambayi inda za ta ba, sai dai ta haɗa ɗin ta ajiye tunda ta dawo ba su haɗu ba, ko muryar shi ba ta san ji. Ta riga ta haddace lokacin shigowar shi sashin, duk da yanzu yakan shigo a bazata, sai dai bata taɓa bari sun haɗu ba. Ba ma ta fitowa sai dai inda ta kai mata abinci in ta ci ta fitar. Amma ta bata ne ta samu nutsuwar zuciya da ruhi kan ta sake dawo mata da maganar hukuncin da suka yanke. Zaune take jingine da gado, idanuwanta zuba kan yatsun hannunta da take ɗan kartar farcenta ba tare da ta san tana yi ba. Da gani tunani take, amma sai dai an kartsa ta ba za ta ce ga tunanin meye take ba. Shigowar Walida ne yasa ta ɗaga kai ta kalle tana ɗan murmushi. Ta tambaye ta yadda aka yi. Hajiya babba ce ta turo a kiraki. Duk da gabanta ya faɗi, sai dai bata ce komai ba, ta miƙe ta ɗauki hijabi ta saka ta fito. Da mai aikin suka jera, duk da ba magana suke ba, sashin Hajiya babba. A falo ta same ta zaune tana cin ɗanyen aya. A ƙasa ta zube ta gaida ta, bata amsa ba sai da ta mulla da kanta. Ta dago ta ce, ke me yake faruwa? Wani gurmin kika haɗa da yake neman hargitsa min zaman lafiyar ɗa? A firgice ta dago murya tana ɗan karkarwa ta ce, babu, ki yi haƙuri. Zaro mata idanuwa dai ta ce, ba na son munafunci. Gaya min asalin abin da ke faruwa da Saudatu. Za ta tubure ta ce sai ta koma gidansu. Ta sa min ɗa cikin tashin hankali kwana biyu ya rasa nutsuwa. Gabanta ne ya faɗi, amma ke son tafiya gida? Bata gama fahimtar Hajiya babba ba saboda shiga damuwa da ce me hakan yake nufi. Me ke faruwa a gidan? Sama sama take jin Hajiya babba na sake tsire ta da tambaya saboda Hajiya ta ce Najuwa ta san komai, bai wuce ita ta haɗa su ba. Zaman da amma ta dinga yi a waje lokacin Najuwa ba ta gidan, kan a kai ta asibiti ba ta da lafiya. Ita Hajiya babba ba damuwarta ba ne tafiyar, amma sai da yanda duk abu ya zama wani kala. Ya kasa shawo kanta, kuma Hajiya babba ta ce san ba di ya ɗauki mataki kan Hajiya ya ba. Bai faɗa mata abin da ta yi sahihi ba. Ai idan tsanani ba yau ne ta fara yi mata shi ba. Ganin na zuwa ta kafe akan ita bata san komai ba ne, Hajiya babba ta sa ta yi mata tarin wankin da ta ajiye. Wankin ya yi yawa kuma ruwan ya mata sanyi, kan ta gama wankin ma ji take kamar hannunta ya daskare. Dan da ƙyar take motsa yatsunta. Bayan ta gama ta fito da niyyar tafiya, Hajiya babba ta ce tana son cin dambu kuma ita za ta yi mata. Kicin ta shiga ta fara aikin cikin azabar ciwon hannu. Da ƙyar take amfani da hannuwan nata. Dan ma masu aikin sashin suna taya ta har aka gama, har aka idar da isha bata gama ba. Daga ƙarshe ma zama ta hannayenta na rawa, hawaye kuwa dama a kwanakin suna nan a arha. A nutse cikin yanayin tafiyarsa ya shiga sashen, sanye yake da ƙananan kaya da suka yi mugun abu sai banda tashin ƙamshi. Babu abin da yake yi. Hannayensa zuba cikin aljihu. Yau yana so ya ganta ko da daga nesa ne, a kawai zuciyar shi ta hana shi salama da nutsuwa a kanta. Sosai yake mamakin kanshi na faɗa muguwar soyayya da bai taɓa tunani ko a sashen faɗa ba. A duniya bai taɓa jin shakku a fuskar wani abu ba duk girmansa kuwa, sai akan Amatullah, kamar yadda har yanzu haka yake kiranta. Suna ne na musamman da shi ne ya sanya mata shi. Har mamaki abin yake ba shi, wani lokacin sai ya ce anya wannan jarumin sojan nan ne Muhammad ko da bai da wargi? Ashe babu jarumi a fagen soyayya. Ya dinga lissafe lissafe kenan yana saka da warwara akan yadda zai fara mata magana. Da wannan tunani ya isa falon na amma da ke zuba kamshin turarukan wuta wanda take amfani da shi. Zama ya kujerar da yakan zauna idan ya shigo. Babu kowa kuma bai nemi kowa bar da ya ɗauka ya fara canza channel. Yana nazari akan abin da yake son aikata wanda yake tunanin shine zai kawo zaman lafiya tsakanin amma da Abu game da Hajiya babba. Bai ga amfanin su ba idan ba za su iya kaiwa idan ba su iya samarwa kowanne a cikin su nutsuwa daga mahaifiyar shi har mahaifin shi ba. Fitowa amma ce daga ɗakin tana magana ita kaɗai. A nutse ya ɗauko cikin kulawa, baya gajiya da baiwa mahaifiyar tashi magana. Lafiya kuwa amma? Tana zama ta ce, wallahi da sauƙi Lami, da yarinyar nan ce na zuwa tun fa ƙarfe 3 saura Hajiya babba ta aiko a kirata. Shine har yanzu shiru kamar shawo ya ci ruwa, kuma dai ba isasshiyar lafiya ce da ita ba, abin da ya dame ni kenan. Kurawa TV ido ya ɗanyi sai kuma ya miƙe tsauran shi na ɗan sosuwa. Allah Allah ya taimaki tsohuwar nan, ba wani abun wahala ta saka Najuwa ba. Baya ji yanzu zai juri kuka ko damuwarta, musamman idan akan idon shi ne. Bari in je in ganta. Yana kaiwa nan ya fice da kallo, amma ta bi shi kan ta miƙe ta tattara abin da ya mata saura, saboda gobe jirgin su zai tashi, ta riga ta yi bukin. A can ƙasar ranta tausayin mijinta ne fara, amma tana ganin hakan ne zai sa ya ɗauki mataki, kowa ya tsaya matsayin shi tsakaninta da Hajiya Yaya. Sannan auren Nadira da Abrar ta soke shi. Rarrashin duniya abu ya mata, ta ƙi amincewa, ba ta ma kusantar inda yake idan kar ya nasara ya sako da ita. Sauƙinta cewa sa Abdulkadir ce duka za ta tafi Gombe, duk da sun so fahimtar wani abu duba da yadda al'adar gidan ya ɗan sauya. Sai dai da Abu ma ya ce musu mai martaba ne ke neman ta, sai ba su tsaurara bincike ba. Ya san yadda amma take tsananin son a rufe abin da ya faru, ba don Abrar ba sai don Najuwa da za ta zama surukar gidan. Hakan ya sa ko da Daɗi ya kasa maganar kar ya ƙara wani laifi, saboda idan ya faɗa mishi zai iya faɗa wa matar shi, ita ma kuma za ta iya faɗa wa wani har ya zagaye da gidan. Babu abin da ke ɓuya a duniya, sai dai wannan sun yi alƙawarin wannan sirrin ya rufe har abada insha Allah. Daga Anti Mariya mai martaba mai babban ɗaki, amma da Abu sai uban gayya Abrar. Sai Allah suka san zancen, sai kuma ita na zuwa. Yana kusa kanshi tsakiyar falon, Hajiya Babba na aika mata da mummunan jifa da plate da ke shaƙe da dambun da ta gama wahala a kan shi. Cikin zafin nama ya shiga tsakani saboda bakin ƙofar take tsuguni. Hakan ya sanadiyar zubewar abincin kafa jikin shi. Lumshe ido yana tunanin da kenan wannan zafin ita za ta ji shi. Daga na abincin har na jifan. Buɗe ido ya da ya burkice a take sauke a kanta. Hawaye ne ke zuba a fuskarta, idanuwanta akan hannayenta da take ji kamar za su fice daga jikinta don ciwo. Jin ƙarar filet ɗin da zubewar abincin dab da ita ya sa ta ɗagowa don ganin waye ya tara faruwar hakan. Sai idanuwanta suka fada cikin nashi. Ko sakan da ya bata bari idanuwanta sun yi cikin nashi ba, ta ɗauke ta mayar kan hannayenta. Tana jin wani irin kuka na ƙara kubce mata. Daidai lokacin da Hajiya Babba take zuba masifa. Wai dambun ta yi mata shi na ganin dama, ba gishiri ba komai, kawai dan ta saka ta aiki, bari dan ta saka ta aiki ko? A inda amma ce ta sa ta ko danginta za ta yi musu, ko da rayuwarta ce za ta fita. To ta zauna a gidan ne saboda ta ga dama ta amince. A yau in ta ce ta kore ta, tsaf ta kore ta, ta koma dajin da ta fito. Ba masu satan mutane ba ko ma menene su kama ta. Wani irin kallon da Abu ya watsa mata ne sa ta yi shiru, ɗauke idanuwan shi yana cije leɓe. Kan ya duka yana duba hannayenta da suka sassan dare ce, "Subhanallahi, menene, me ya same su?" Shiru ce tana kokanta, ɗan rikice ce, "Tashi mu tafi asibiti, za ki iya tafiya?" Bata ba shi amsa ba sai miƙewar da ta fice daga sashen Hajiya Babba. Ta fara masifar rashin kunya shi ya ishe ta. Yanzu har ya kai tsaya na hararta. Ya juya mata, ya juya kallo ɗaya mata ya fice. Bayan ta yake bi a hankali, da ya so zai iya wuce ta tsaf saboda yadda take tafiya a hankali, sai dai bai yi hakan ba har suka dangana da sashen amma. Amma da ke zaune ganin ta kai sa ta miƙe a rikita tana cewa, "Subhanallahi. Na zuwa, me ya faru da hannun? Ciwo suke ne? Me kika yi?" A duniya bayan mahaifiyarta ba ta ga matar da ke ƙaunarta ƙauna saboda Allah ba kama amma ganin ta yasa ta ƙarasa tana miƙa mata hannun. Tana kuka ta ce, "Amma za su cire ne, ciwo suke min, ki taimaka min. Wayyo Allah na." Ba amma kaɗai ba, shi da ke bakin ƙofa kalamanta sun taɓa shi. Wani irin tausayi da ƙaunarta ne ke yawo a cikin jini da zukatansu. Kafaɗarta amma ta riƙe ta ajiye ta tana cewa, "Sannan na zuwa, me kika yi haka? Me Hajiya ta saki?" Tana jan hanci tana matsa fuska saboda taɓa hannun da amma ke ɗan ya tsorace. Saboda tausayin karya mata zafi ta ce, "Wanki." Wuce su zuwa ban ɗakin, amma towel ƙarami ya ɗauko da ruwan ɗumi a roba ya kawo ya ajiye musu. Ɗakin ta ya shiga, yana shiga ya lumshe idanuwa tare da sauƙi nan na ajiyar zuciya. Kan ya isa gefen gadon, basket ɗin magungunan ta da kamar ƙaramin kemis za a buɗe a ciki ya duba kirmin da ake shafa mata idan hakan ta faru. Nan ma ya ɗauka ya kai musu, ya samu amma na matsa mata tana ta raki.
Fuskarta da ta jaje jaje da hawa ya kura a ido sosai ya missing ɗinta, kuma tausayin take mugun ƙara narkar da shi. Ita aka fi zalunta da ke mace yanzu idan har abin nan ya shafe ta, ina zai iya aure ya yi rayuwar shi, sai dai shi zai iya yin aure ya yi rayuwa, sai dai ita da ke mata har ta mutu wasu ba za su daina maganar ba. Sannan mahaifinsu da ke fama da jinya, zuciyar shi za ta iya buga ya mutu gabaki ɗaya, wanda insha Allah ba zai bari hakan ta faru ba, saboda babu abin da zai haifar sai tsanar shi mai tsanani a zuciyarta. Bai sake magana ba har sai dai idanuwan shi ba su bar kanta ba, bacci ya ɗauke ta nan kan kujera. Amma ce ta tambaye shi abin da ya same shi, faɗa mata idan fa shi bai iya ɓoye-ɓoye ba. Bata iya cewa kuma ba, har yi mata sallama ya fice. A zuciyar shi yana ji ina ma da auren shi akan Najo, yana ji a jikin shi tana buƙatar kulawa da tafi wannan. Sun baya so ya nisa da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.